أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Juma'a 25 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1448 hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 10 ga watan 7 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan rana duk mako-mako mukan gabatar da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. To amma bisa ga wata larura ta sa yau ba karatun za mu yi ba, ma'ana ba tafsirin za mu yi ba, a madadinsa wata lacca zan gabatar mai taken "Ina da cewa". Allah ya ji kan babban malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam. A shekarar 90s ya gabatar da lacca mai wannan suna a masallacin Triumph, sunanta "Ina da ta cewa". Sakamakon wani abu da ya taso a wancan lokaci wanda ba irin wannan ba ne. Da haka ni dai zan na aro sunan laccar ne, ni ma zan gabatar saboda wani abu da ya taso mana mu ma a wannan lokacin. Da farko, a makon da ya shuɗe a karatun Al'aqidatu Tahawiyya daga wannan masallaci, na yi bayani akan bikin binne shugaban ƙasar Iran cikin karatu, wanda daga baya 'yan Shi'a sun taso har kamar da gaske. To sai suka yi wani abu, kasan shi kullun ɗan bid'a shubha yake ajewa. Shubha shine abin da zai rikitar da kwakwalwar mai ƙaramin sani. Cikin abin da suka fi tayarwa na shubha shine ai Ibnu Taymiyya ma an yi masa, ai Ibnu Taymiyya ma an yi masa. To ko a nan aka tsaya, Ahlus sunna sun ci nasara, dole uwan naki. Yau dan Shi'a ne yake kafa hujja da aikin Ibnu Taymiyya. Ɗaya kenan. Na biyu, ita shubha ƙazanta ce. Duk lokacin da ƙazanta ta sauka a waje, sai an wanke ta sannan ake shimfiɗa tabarma a zauna. Da haka dole na ga ya dace mu dakatar da karatunmu, wanda shi karatun Alƙur'ani da tafsirinsa shimfiɗa ce na dadduma mai daraja mai ƙanshi. To ya kamata mu tsaya tukuna mu share waccan ƙazanta da suka zuba, in ya so daga nan kuma sai mu ɗora. A gurguje da wannan maganar da suke ta kawowa, suna kawo ta a cikin littafin Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir, Imaduddin Abul Fida Ibn Kasir ad-Dimashqi, wanda Ibn Kasir garin su ɗaya da Ibn Taymiyyah, duk mutanen Dimashqa ne, kuma cikin ikon Allah sun rayu tare, almajirinsa ne, kuma cikin ikon Allah abubuwan nan da aka yi duk a gaban idansa aka yi su. To da haka Ibn Kathir ya ba da labari cikin littafinsa na Albidaya wan Nihaya, wanda shine abin da suke ɗaukowa suke karantawa, wanda kuma shi za mu bi mu ma yanzu insha Allah daki daki. Da farko muna da tambayoyi guda biyu kafin mu fara kawo gaɓoɓin magana. Tambaya ta farko, menene tarihi? Ibn Kasir yana da littattafai da yawa. Yana da littafin sira, yana da Muktasarus Sira. Idan aka ce sira, labaran da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Yana da littafin tafsiri, fassara Alqur'ani. To sannan yana da wannan littafin na Albidaya wan Nihaya da ma wasu littattafan. Shi littafin Albidaya wan Nihaya littafin tarihi ne. To shi kuma tarihi labari ne. Shi kuma abin da malamai suka ce labari, Ma yahtamilu sidqa wa awil kadhiba. Duk abin da zai ƙunshi gaskiya ko ƙarya sunansa labari. Ba labarin da zaka yanke kai tsaye ka ce gaskiya ne sai labaran da Qur'ani ya faɗa bisa ga ka'idar nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafilin, bisa ga ka'idar wa man asdaqu minallahi qila wa man asdaqu minallahi haditha. To sai kuma labarin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma labari ne na yankan shakku, shi ma bisa ga faɗin Alqur'ani wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma duk wanda ba gaskiya ne kayu tarihi yana shiga ƙarƙashin al-khabar ne allazi yahtamilu. To sannan littafin Ibn Kathir da ya kira shi da suna Al-Bidaya wa Nihaya, me yake nufi? Yana nufin tun daga abin da ya faru daga farkon duniya har abin da zai faru ƙarshen duniya. Daga farkon duniya zuwa lokacin da shi Ibn Kathir din yake raye, duk wani abu da ya sani na labari sai da ya rubuta. To sannan kuma bayan iya lokacinsa wanda ba zai iya ba da labarin gobe ba, iya yau ɗinsa yake iya faɗa, domin wa ma tadri nafsun ma za taksibu. To ya gama kawo labarai wanda ya sani daga farkon duniya zuwa lokacinsa, to sai kuma ya shiga ba da labaran abubuwan da Annabi ya faɗa na ƙarshen duniya, wanda faru duniya kai. Shine ma'anar littafin na Albidaya wan Nihaya, farawa da ƙarewa, ma'ana farawar duniya da kuma ƙarewarta. To sannan Ibn Kathir ya ɗauki tsarin shekaru shekaru, daga shekara kaza zuwa shekara kaza abu kaza ya faru. Wannan da ya zo kan hijira kenan. Daga shekara kaza zuwa shekara kaza abu kaza ya faru, daga shekara kaza zuwa shekara kaza abu kaza ya faru. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da abin da littafin Albidaya wan Nihaya ya kunsa. Sai dai tare da kasantuwar Ibn Kathir hafiz ne cikin huffazul hadith, sannan mutum ne wanda yake mai jajircewa wajen maganar aƙida ta gaskiya. Zaka samu idan ya kawo labarai, in akwai kuskure yakan soke, ya ce wannan labarin ƙarya ne. In ya taɓa aƙida ya ce wannan abin kuskure ne, bai daidai da aƙidar musulunci ba. In labarin ƙanzan kurege ne, shi da kansa zai ce kai, wannan abin ma hankali ba zai karɓa ba. Ina ba ta fahimci wannan. To wannan tambayar farko kenan, mun ba da tambayar kuma mun amsa menene tarihi ko? Da haka tarihi ba kamar nassin Qur'ani ba ne wanda in an faɗa ba a ja, ba kamar nassin hadisi ba ne ingantacce wanda in an faɗa ba a me ja. Tantancewa ake yi, abin da ya tabbata a tabbatar, wanda bai tabbata ba fa a kore. Abu na biyu na tambaya shine, da me ake yi wa mutum hukunci bayan ya mutu? Mutum ne ya mutu, sai aka yi wasu abubuwa bayan mutuwarsa. Shin yanzu laifinsa ne za a yi masa hisabi akan wannan, ko ba laifinsa ba ne? Amsar shine, in shi ya ce a yi, laifinsa ne. In ba shi ya ce a yi ba, ba laifinsa ba ne. To da haka abubuwan da aka yi bayan mutuwar Ibn Taymiyyah, yanzu abin da za mu bi mu tantance, shin shi ya ce, shin ra'ayinsa? Idan ba shi ba, ba ra'ayin Allah ya ce tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lahum ma wala tusaluna amma kanu ya'malu. Wayannan al'ummar sun riga sun wuce, aikin su nasu ne, naku naku ne. Nasu za a yi musu hisabi akan sa, kuma naku za a yi muku hisabi akan naku, ba za a tambaye ku nasu ba. To haka nan Allah subhanahu wataala ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukan alhakin wata. Kwatankwacin irin wannan abu da ya faru da Ibn Taymiyyah, wanda za mu bayani akan sa insha Allah daki daki, ya faru ga manya-manya cikin annabawan Allah har ulul azmi minar rusul. Bayan sun bar duniya, Wasu daga cikin almajiransu, mabiyansu, suka canja musu saƙonsu, kai har ta kai an bauta musu sakamakon wannan canja saƙon da aka yi musu. Mu ɗauki Annabi Isa ɗan Maryam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Allah subhanahu wataala ya san cewa Annabi Isa bai ce ai masa bauta ba. Amma cikin almajiran Annabi Isa bayan ya bar duniya akwai wanda suka yi masa me? Bauta. Yanzu laifin Annabi Isa ne? Saboda me? Ai ba shi yasa ba. Wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. In kuntu qultuhu faqad alimtahu. Ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu Allaha rabbi wa rabbakum. Kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqib alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid. In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Allah ya ce gaya musu ranar da Allah zai tsayar da Annabi Isa da gurɓatattun almajiransa wanda suka koma bauta masa bayan ya bar duniya. Zai ce a anta qulta linnas, kai ka ce da mutane ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah, ku riƙe ni da mahaifiyata iyayen giji biyu ku bar Allah. Qala, sai Annabi Isa ya ce subhanaka, tsarki ya gare ka, ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, ba zai in faɗa abin da na san ba gaskiya ba ne ba. In kuntu qultuhu, in kuma na faɗa, faqad alimtahu, ai kai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsika, ban san abin da ke cikin ranka ba. Innaka anta allamul ghuyub, kai ne masanin gaibu. Ma qultu lahum, ni ban ce da su ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi nane ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, kuma na sa musu ido akan haka, na kula da su, ma dumtu fihim, matsawar kasantuwata a cikin su. Amma falamma tawaffaitani, bayan ka ɗauke ni kayi sama da ni, kunta antar raqiba alaihim, kai ka ci gaba da kula da su. Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai kuma mai shaida ne akan komai. In tu'azzibuhum fa innahum ibaduka, in ka azabtar da su bayinka ne. Wa in taghfir lahum, in kuma ka gafarta musu, fa innaka antal azizul Hakim, kai mabuwayi ne mai hikima. To yanzu dan Allah ga mai hankali, Kiristoci da suke bautawa Annabi Isa, sai ce Annabi Isa ne ya ce? Shin an yi bautar Isa yana nan? Allah da ya faɗi labarin, shin ya faɗa ne dan ya kafa hujjar cewa a ci gaba da wata Annabi Isa? Wannan shine the same case. Allah, Ibn Kasir ya ba da labarin nan ne ba dan ya ce ayi ba. Ibn Taymiyyah ba kafin ai abin baya nan, sai da ya mutu aka yi. Tsawon rayuwar Ibn Taymiyyah yaƙi yake da wannan abin, kowa shaida ne akan haka. Amma karatu shi zai tabbatar mana da haka. Matashi ta farko, Ibn Kasir a mujalladi na 7, gashi nan na Al-Bidaya wan Nihaya, a shafi na 526, a abin da ya faru na shekara ta 528 bayan hijira, ita ce shekara da Ibn Taymiyyah ya mutu. Shine Ibn Kasir ya ce thumma dakhalat sanatu 28 wa 700, sannan sai shekara ta 728 ta shigo, shekara ta 728, shekarar da Ibn Taymiyyah ya rasu kenan. To yana ba da labaran abubuwan da suka faru manya-manya na wannan shekarar. To shine sai ya zo daga cikinsu akwai mutuwar Ibn Taymiyyah, sai ya ce zikru wafati Shaykhi Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, ambatan labarin mutuwar Sheikh Taqiyuddin wanda ake kira da Ibn Taymiyyah. Sai ce qala Sheikhu Alamuddin Al-Birzali fi tarihihi, shi ma Ibn Kathir zai hakaito ne labarin daga wani wanda ya gabace shi ta fuskar rubutun tarihi. Shine Alamuddin Al-Birzali ya faɗa a cikin littafinsa na tarihi, yace fi lailatul ithnaini al-20 min Dhilqa'da, a daren Litinin ne 20 ga watan Zulqa'da, tuwfiya Shaykh Imamul Allama al-Faqih al-Hafiz al-Qudwa, babban malami masanin fiqhu mahaddacin hadisai abin koyi ya mutu, wanda shine Sheikhul Islam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibn Shaykhina al-Imam al-Allama al-Mufti Shihabuddin Abil Mahasin Abdul Halim ibn Shaykh al-Imam Shaykh al-Islam Majduddin Abil Barakat Abdussalam ibn Abdullah ibn Abil Qasim. Wannan duk sunan Ibn Taymiyyah ne. Sai ya ce Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda ya fufuce da wannan suna na Ibn Taymiyyah al-Harrani, mutumin Harrana, thumma Dimashqi, sannan dan ƙasar Dimashqa a Syria kenan. Bi qal'a, ya rasu ne a kurkuku. To abin da ya bani mamaki cikin ƴan shi'an da suka yi mun raddi bayan ya zazzage ni, sai ya ce wai Ibn Taymiyyah ya mutu bi qal'a a lungu, saboda su ba su saba karatu ba, jarida suke karantawa, labaran BBC suke ji. Kalmar qal'a kurkuku ake nufi, ba lungu ba. Yace bi qal'ati Dimashqa, a kurkukun Dimashqa. Kuma abin mamaki bai karanta ƙarshe ba, da ƙarshen ya fassara masa farkon. Domin bi qal'ati Dimashqa, a kurkukun Dimashqa, bil qa'ati allati kana mahbusan fiha, a ɗakin da aka tsare shi cikin kurkukun. Kaga da ya kai kalmar bil qa'ati allati kana mahbusan fiha, ya san ai ba a lungu ake daurewa ba, a ina ake daurewa? A ɗaki. Sai ce wa hadara jam'un kathirun ila al-ghayati ila al-qal'ati, sai taron mutane masu tarin yawa da suka ji labarin mutuwarsa a gari suka zo suka yi dandazo suka cika ƙofar kurkukun. To waɗannan taron mutanen da suka zo, ku lura da kyau, Ibn Kasir ya fara ambaton su da nakira, ma'ana ba a san su ba. Yace wa hadara jama'atun, da caye wa hadara jama'atu, sai taron mutanen nan da muka sani. Sai ce jama'atun, taron yuyuyu na mutane sai suka zo. Wasu ma kallo suka zo, wasu ba ɗaliban ilimi ba ne, ba 'yan makaranta ba ne. An gane ko? Suka zo ilal qal'ati, suka zo gidan kurkukun. Fa udhina lahum fid dukhuli, masu tsaron gidan kurkuku da suka gansu kuma sun san me ya kawo su, sun san labarin mutuwar Ibn Taymiyyah ce ta bayyana gare su, sai suka buɗe musu suka ce su shiga. To waɗannan mutanen fa da suka shiga, sai ce wa jalasa jama'atun indahu. Kun ga jama'atun, sai wasu mutane suka tattara a gindin gawar Ibn Taymiyyah din cikin wannan taron yoyoyin da suka zo. Yana daga cikin abin da malamai suka soki kissar da shi shine wannan abin da na fara nuna muku. Ba wani malami cikin almajiran Ibn Taymiyyah wanda duk an san sunan su wanda yayi wannan. Da su suka yi to ya zama hujja a kansu. Amma jahili a kasuwa ko akan titi yayi abu kuma ka ce zaka hukunta malami da shi, kai masa adalci? Karamin misali, na sha gaya muku a nan, wallahi ba ɗaya ba ba biyu ba, a gabana aka yi, Malam Jafar ya sha hana masu sai da kaset su zo da kasuna masu hotonsa ko masu hoton Malam Abubakar Gumi, har yana sa 'yan hizba su kama su su ƙwace kasunan. Yayi huɗu ba a ɗorayi akan wannan, yayi a gadon ƙaya a tafsiri. Amma yau ba a sa hotunan man Jafar a jikin Adaidaita Sahu. Shikenan sai ka ce Jafar shi ma ane masa irin abin da ake wa shehunnai. An yi masa amma da izininsa da yardarsa, zai zama laifinsa? In kai haka ka cika babban azzalimi. Da haka ya sake cewa wa jalasa jama'atun indahu, sai wasu taron mutane suka zo suka zauna a gaban Ibn Taymiyyah qabla al-ghasli, kafin ai masa wanka, wa qara'ul qur'ana, suka yi ta karatun qur'ani, wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, suka rinka neman albarka ta ganinsa da sumbantarsa, summan sarafu, sannan suka kama gaban su. Wa hadara jama'atun, wasu taron jama'an ma suka zo, minan nisa'i, na mata, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, wansarafu, suka kama gaban su. Ba ni littafin Ahkamul Jana'iz. Yanzu za mu ga a rayuwar Ibn Taymiyyah, shin ya yadda ana karantawa gawa Qur'ani ko bai yadda ba? In ya yadda, to wannan abin da aka yi masa shi yasa a yi. In kuma bai yadda ba, ba shi yasa ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin Ahkamul Jana'iz ya kawo hukuncin karatun Alƙur'ani ga mamaci. Cikin malaman da ya kawo wanda ya ce ba su yadda ai ba, sai ya kawo Ibn Taymiyyah. Za mu karanta aji Ahkamul Jana'iz.
Amin.
Shafi na 191, daga nan maganar ta fara.
Inda Sheikh Albani a ƙarƙashin matashiya ta 122 ya ce wa amma qira'atul Qur'ani inda ziyaratiha, amma karatun Qur'ani a wajen ziyarar makabarta, fa mimma la asla lahu fi sunna, bai da tushe a sunna. Kaga mutane suna zuwa makabarta suna karatun Qur'ani, ya ce wannan bai da asali. To sai ya kawo maganganu, ya kawo maganganu ciki, sai ce fa kadhalika hadithu Abi Huraira. To haka hadisin Abu Huraira ma yufidu karahata qira'atil Qur'ani fil maqabiri, yana nuna karatun Alqur'ani a makabarta makaruhi ne. Sai ya ce wala farka, amma ba bambanci ko a makabarta ko a wajen makabarta, in dai dan mamaci akai ba bambanci. To a ƙarƙashin wala farka ɗin nan ya kawo lamba. Lamba ta ɗaya sai ce wa qad istadalla jama'atun min al-ulama'i bil hadisi ala mastadalla bihi al-Bukhari wa ayyadahu al-Hafiz fi sharhi wa qad zakartu kalamahum fil mas'alati al-atiya. Yace wannan da yawa daga cikin malamai sun kafa hujja da wannan hadisi kamar yadda Imam al-Bukhari ma ya kafa hujja da shi, kuma zan yi bayanin sa a nan gaba a mas'ala mai zuwa. Hafiz Ibn Hajar ma ya goyi da bayan Bukhari. Sai ya ci gaba da cewa wali zalika kana mazhabu jumhuri salafi, saboda haka ne mazhabar mafi yawan malaman magabata ka Abi Hanifa, kamar Imamu Abi Hanifa wa Malik da Imamu Malik wa ghairuhum da wasunsu. To nan wajen wa ghairuhum, cikin wa ghairuhum akwai Ibn Taymiyyah, zamu zo nan ma yayi lamba. Sai ce shine karahatul qira'ati indal quburi, basu yadda da karatun Alqur'ani a gindin kaburbura ba. To anan da yace wa gairuhum, mu koma lamba, sai ce zakarahu anhum Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wannan magana Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ambace ta daga gare su fi Iqtida'i Siratil Mustaqim, cikin littafin sa mai suna Iqtida'u Siratil Mustaqim Mukhalafatan li Ashabil Jahim, a cikin shafi na 182. Sai ya ci gaba da kawo maganganun Ibn Taymiyyah, sai ya ce wa qala, kuma Ibn Taymiyyah ya ce fil ikhtiyaratil ilmiyya, cikin littafin da aka tattara ra'ayoyinsa na fiqhu, sunan littafin al-ikhtiyaratul ilmiyya fi ikhtiyari Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda yayi shi Alauddin al-Ba'ali ad-Dimashqi al-Hanbali, ya rasu hijira tana da shekara 803. Yana kawo maganganun Ibn Taymiyyah cikin abubuwan da ya tafi akai na fiqhu, sai ya ce wal qira'atu alal mayyiti ba'da mautihi bid'atun, yi wa mamaci karatu bayan ya mutu bid'a ne, in jiwa Ibn Taymiyyah. Sai ga wasu sun masa, sai ya zama laifinsa da ransa aka yi lokacin. Wannan shine ra'ayin Ibn Taymiyyah, wanda ya tabbatar da cewa wannan abin da aka yi ba da me, ba da yawunsa ba. Shi kansa Ibn Kathir ya ce bayan ya mutu, idan mutum ya mutu yana hanawa, yana sawa. To dan haka wannan duk abubuwan da aka yi bayan Ibn Taymiyyah ba da ra'ayinsa bane, ba da izininsa bane, bal ma sabanin abin da aka san shi akai ne. Shi yasa shi kansa Ibn Kathir a gaba zai yi bayanin wannan din, wanda da sun yi haƙuri sun kai ƙarshen karatun da ba su zo suna irin wannan timbelan ba. To sannan ya ce wa tabarraku bi ru'yatihi wa taqbilihi, sun nemi albarka ta ganin Ibn Taymiyyah da sumbanta Ibn Taymiyyah. To shin ra'ayin Ibn Taymiyyah lokacin da yake da rai, ya yadda ana sumbantar wani dan a samu albarka in ba annabi ba? Ya yadda ana taba jikin wani a samu albarka in ba annabi ba? To wannan asamin zan baku, kowa ya buɗe wayarsa inda yana da Arabiya ya buga Google. Google zai baka amsa. Ka ce ma hukumu tabarruki at-tabarruku bi ajsami ghairi al-anbiya'i inda Ibn Taymiyyah. Kana faɗan wannan, Google zai baka amsa.
Ba da lada. Amin. Tsare mana kai, ƙara ma lafiya. Magaji malam Jafar.
Ga abin da Google yake cewa, ya ce yara Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anna tabarruka bi ghairi nabi sawa'an kana bi athari salihin aw zawatihim aw quburihim ghairu jaizun wa mamnu. Ibn Taymiyyah a tsawon rayuwarsa bai yadda da za a taba jikin wani a samu albarka ba in ba annabi ba. Bai yadda za ka ga wani ganin kawai ya sa ka samu albarka ba in ba annabi ba. Bal ya ce hakan ba daidai ba ne, haramun ne. Sannan ya ce wa ya'tabiru Ibnu Taymiyata anna tabarruka bil lamsi aw at-taqbili aw talab al baraka mukhtasarun ala an-nabi faqat. Ibnu Taymiyya a ganin sa neman albarka ta hanyar shafar jiki ko sumbanta, wannan annabi kadai akewa. To yanzu dan Allah adalci ne dan wasu sun masa bayan ya mutu ka zo ka ce shi yayi? Har ka rinka kalubalantar. Mun yadda tabbas wasu ne suka yi, wasun nan gaya mana sunayensu, mun kalubalance ka, in ya suna cikin almajiransa gaya mana sunayensu. Jama'atun jama'atun ake cewa, wasu jama'a ne, wasu mutane ne. Shi kansa Ibnu Kasir bai san su ba, da ya san su zai kama me sunayensu, zai ce daga cikin su akwai wani, akwai wani cikin malamai. Kuma Ibnu Kasir zai zo ya rusa maka wannan a cikin littafin Albidaya, ya ce maka yin wannan abin shine asalin abin da ya jawo bautar gumaka, haramun ne. Cikin abin da ya faru ya ce thumman sarafu, sannan waɗannan suka tafi, wa hadara jama'atu minan nisa'i, mata ma suka zo, fa fa'alu misla zalika, su ma suka yi kamar haka, thumman sarafu, su ma suka tafi. Su ma kaga jama'atun, wani taro, minan nisa'i, na mata, ba a san su waye ba. Sai ce waqtusira ala man yaghsiluhu, daga nan sai aka kori mutane kowa ya fita, sai iya wanda za su yi masa wanka. Falamma furiga min zalika, bayan an gama masa wanka, ukhrija, sai aka fito da shi daga gidan kurkuku. Wa qad ijtama'a an-nasu bil qal'ati, alhalin mutane sun riga sun yi dandazo a ƙofar kurkukun. Wa tariqu ila jami'i, mutane sun cika hanya zuwa masallaci inda za a kai shi a yi masa sallah. Wamtala'atil jami'u, wamtala'al jami'u, to sannan masallacin ya cika ya maƙil, wa sahatuhu, da kuma farfajiyarsa, wal kullasa, da wani waje da ake kira da suna kullasa, sunan waje ne, wa babul baridi, da babul baridi, wa babu sa'ati, da babu sa'ati, duk sunan wajaje ne. Ilal ƙarfe 4 na rana, gab da la'asar kenan, au na hawi zalika, ko makamancin haka. Yace wa wudi'at fil jami'i, aka sa gawar Ibnu Taymiyya a cikin masallaci. Wal jundu yahfazunahu minan nasi, sojoji suna kare gawar daga mutane kasu afka mata, tunda yanzu gawar mallakin wace ce? Gwamnati, tunda a hannun gwamnati ya rasu. Min shiddati zihami, saboda tsananin turmutsutsu, sojoji su suke kakkarewa. Wa sulliya alaihi awwalan bil qal'a, da farko an masa sallar gawa tun a kurkukun ma. Taqaddama fi salati alaihi Sheikh Muhammad ibn Tamam, wanda ya masa sallah a nan malam wani shi ya masa sallah. Summa sulliya alaihi bi jami'i Dimashqa uqayba salati dhuhri, sannan aka yi masa sallah ta biyu a babban masallacin Dimashqa bayan sallar azhar. Wa humila min babil baridi, aka ɗauke shi daga wajen da ake kira da suna babul baridi. Washtadda zihamu, turmutsutsu ya yawaita. Wa alqan nasu ala na'ashihi manadilahum wa ama'imahum litabarruki, mutane suka rinka jefa hulunansu da rawunansu akan gawar sawai dan su samu albarka. Wannan amsa ta riga ta fito a baya, daidai da bautar Kiristoci ga Annabi Isa bayan barinsa duniya, ba da izininsa ba ne, domin mun karanta yanzu Ibn Taymiyya bai yarda da cewa ana taɓa jikin wani a samu albarka ba in ba wa ba annabi. Da babun Nasri wa babil Jabiya, da babul Jabiya, duk sunan kofofin masallacin Dimashqa ne. Wa azuma al'amru bi suqil khayli, al'amarin ya gawurta bi sauƙil khayli, ta hanyar tura da faɗa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai dan Abi Waqas ya rasu, hadisin yana Muwadda. Yace wai Ibn Taymiyya da zai mutu yayi wasiya a binne shi a makabartar sufaye dan ya samu albarkar su. To bari mu baka amsa, an zo wajen. Sunan makabartar ne makabartar sufiya, kamar a Kano ne akwai ce ya kawo mana inda aka rubuta cewa Ibn Taymiyya wasiya yayi, kuma ya zama almajiransa ne suka faɗa, domin wasiyarsa daga wajen wa za a ji? Almajiransa ko iyalansa, ba wani katon sufi da zai masa shari ba.
Ka kawo mana a ilmance, a littafance, almajirin sawana ne ya faɗa, ko kuma ƴan uwansa ne su wane da wane suka ce yayi mana wasiya mu kai shi makabartar sufaye. Da haka misalin gashi nan a Kano a fili, Wali Mai Giginya makabarta ce ta sufaye, dan kalmar wali din ba sunan su ba ne. Wali Mai Kargo makabarta ce ta sufaye. Shin iya su ake binne a wajen? Wannan shine amsar ka. Ibn Kasir ya ce fadufina ila janibi akhihi, an binne shi a kusa da kabarin wani dan uwansa Sharafuddin Abdullahi, mai suna Sharafuddin Abdullah, rahimahumallahu, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Sai ya ce kana dafnuhu waqtal asri, an binne Ibn Taymiyya ne daidai lokacin la'asar, tunda an masa sallah ne bayan me? Azhar, au qablaha, ko kafin ai la'asar din, amma dai lokacin ya shiga biya sirin da dan kankanin lokaci. Wa ghulliqa nasu hawanitahum, ko wa ghallaqa nasu hawanitahum, mutane saboda alhinin mutuwar Ibn Taymiyya da yawa ba su buɗe rumfunan su na kasuwa ba. Walan yaqtalib anil huduri illa alqalil minan nasi, kaɗan ne zaka samu mutanen da suke cikin garin Dimashq a wannan lokacin wanda ba a yi jana'izar da su ba. Aw man ajaza li ajali zihami, sai wanda suke da rauni ba za su iya shiga turmutsutsu ba, kamar tsofaffi ko mata ko yara. Wa hadaraha nisa'un kathirun, kai mata da yawa ma sun je jana'izarsa. Bi haisu hurizna, ta yadda aka kiyasta yawan su, bi 510,000, sun kai 10,000, bi 15,000, sun kai 15,000 alfan. Wa amma rijalu, su kuwa mazajen da suka je jana'iza Ibn Taymiyya, fa hurrizu, an kiyasta yawan su, bi 60,000, sun kai mutum 60,000, wa akthara, ko sama da haka, ila mi'atai alfin, wasu ma masu tarihi sun ce adadin su sun kai mutum 200,000. To ga wata gabar ita ma da suke kawo ta a matsayin shubha, suka ce wa shariba jama'atun alma'u alladhi fadala min ghasalihi, sai wasu mutane suka shanye ruwan da ya ragu na me? Na baune wankansa. Shi yasa su Samiri da yawa Banu Isra'ilawa ɗan maraƙi bayan Annabi Musa bayana, Musa ya sa shi? Samiri ba almajirin Musa ba ne? Amma wanda ya nuna maka ya fahimci karatu? Bai fahimci karatu ba, dan da ya fahimci karatun Annabi Musa ba zai masa haka ba. Dan abin da Annabi Musa ya tsaya a kai na yaƙi da shirka ya nuna ba zai taɓa karɓar wannan ba. Ubangiji ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin yaquna ala asnami lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha qala innakum qaumun tajhalun qala inna ha'ula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun qala aghayra Allahi abghikum ilahan wa huwa faddalakum ala al-alamin. Da haka wannan shine adalci. Idan mutum bai yarda da abu ba dan ya mutu an yi masa, to bauɗaɗɗun almajiransa ne suka yi masa. Bauɗaɗɗun almajirai kuwa har annabawa sun yi su, wanda suka canja karantarwarsu bayan su. Ga misalai nan Qur'ani yana gaya mana. To shikenan, suka ce waqta sama jama'atun, ku rinka lura da wannan jama'atun tun tun din ne. Kuma wasu mutanen ma na daban sai da suka rarraba baqiyatas sidrin lazi gusila bihi, ragowan magaryar da aka yi masa wanka da shi. To suka raba dan me? In dan neman albarka ne, to Ibn Taymiyya bai yarda da wannan ba. Amma in san rarraba ne dan su ma su je su yi amfani ba, da sun ce littabaruki, to mun san wannan baya cikin koyarwa wa Ibn Taymiyya. Waƙila, kuma an ce inna dafiyatan lati kanat ala ra'si, irin mayafin kan nan da suke yafawa na Larabawa na kan Ibn Taymiyya, dufi fihi 500 dirhamin, wasu sai da suka siye shi da dinari 500. To shi ma ku lura a nan ba a ce littabaruki ba, dan neman albarka. Shi yasa wasu malamai suka ce idan sun siya ne dan su aje a gidan kayan tarihi, wannan ba wani abu. Amma shi ma in sun siya ne dan neman albarka, to sun saba wa koyarwa shi Ibnu Taymiyya, dan bai yarda da wannan ba, ba aqidar sa bace. Bai taba ba wani ruwan alwalarsa ya ce sha ba, bal ma in ya ga ka sha wani hana ka yake. Waƙila, kuma aka ce innal khayta alladhi kana fihi za'baqu alladhi kana fi unqihi bi sababi al-qamli. Shi ma cikin abin da na ci karo da shi a social media na zaluncin da wani dan shi'a da ya zo nan, wai sai ce wai Ibnu Taymiyya yana rataye wani sakandami saboda dole sai masa shari.
To Ibn Taymiyyah lokacin da aka ɗaure shi a kurkuku, duk wanda ya san zaman gidan kurkuku ya san ɗan kurkuku yana iya kwarkwata, ɗan kurkuku yana iya ƙazuwa, ɗan kurkuku yana iya gamuwa da kowane irin ƙalubale. Da Ibn Taymiyyah ya shiga kurkuku, cikin ƙalubalen da ya gamu da shi yayi kwarkwata. To sai aka ɗaura masa bandeji a wuya. To shi bandejin sai aka sa masa za'abak. Za'abak da Larabci shine mercury da Turanci. Ku danna a Google, Google zai gaya muku me azza'abaqu. Azza'abaqu shine mercury. Ku tambayi likitocin da ko a Google ku tambayi ayyukan da mutanen da suke da mercury. Yana daga ciki sinadari ne wanda yake kashe kwari. To shine hikimar an rataya masa wannan zaren kamar bandeji, sannan ake ɗiga masa mercury don ya kashe masa ƙwarin da suke damunsa na kwarkwatar da take kansa. Shine gashi Ibn Kasir ya faɗa, innal khayt allazi kana fihi za'baqu allazi kana fi unqihi bi sababil qamli, zaren da yake wuyansa wanda ake sa masa mercury dan ya kashe masa kwarkwata, shi ma dufi a fihi 150 dirhaman, wasu sai da suka saye shi da dirhami 150. To shi ma in sun siye shi ne dan kayan tarihi, wannan ba laifi ba ne. Amma in sun siye shi ne dan neman albarka, to wannan haramun ne. Ibnu Taymiyya bai yarda da wannan ba. To sannan ya ce wa hasala fil janazati dajijun wa buka'un wa tadarru'un. A jana'izar an yi kuka, an yi shashsheka, an kankan da kai. To shi ma sanin kowa ne, baya daga cikin kowar Ahlus sunna yin kukan kere, zubar da hawaye da kukan zuciya, wannan ba laifi ba ne a yayin musiba. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Zar al-Ghifari yana ba da labari, ya ce lokacin da dan Annabi Sayyidina Ibrahim al-Mu'azzam ya rasu, da Annabi ya ɗau gawarsa ya jingina a jikinsa, sai hawaye. Sai Abu Zar ya ce ni na tambayi Annabi, nace masa, ya makin Allah, har kai? Sai ce hazihi rahama, wannan alamar tausayi ne, ja'alaha Allahu fi qulubil ibad, Allah ya sa a zuciyar bayinsa na ƙwarai, man la yarham la yurham. To daka idan kuka ne da ma'anar kuka irin wanda shari'a ta tabbatar, to wannan bai ci karo da sabawar Ibn Taymiyyah ba. Amma idan kukan kere ne, ya ga riga, ihu, kururuwa, to wannan ba koyarwar Ibn Taymiyyah ba ne. Kai ba Ibn Taymiyyah ba, almajiran almajiransa ma, kai ko makiyinsa ne, ka san wannan abin ba koyarwarsa bace. To sannan sai ya ce wa khutimat lahu khatamatun kathira bidahiyati wal baladi, an yi masa sauke sauke na karatun Alqur'ani da yawa. To ai mun riga mun faɗa, ba koyarwarsa. Ibn Taymiyyah bai yadda da saukar karatun Qur'ani ga mamaci ba, ko kafin mutuwa, ko bayan mutuwa, ko bayan binnewa, ko a gaban gawa, ko a lokacin yi mata wanka, ko a lokacin da rai yake shirin fita, duk bai yadda da wannan ba. Mun faɗa yanzu cikin al-ikhtiyarat al-ilmiyya. Da haka Ibn Taymiyyah bai yadda da wannan ba. Da haka dan wasu sun yi masa saukar Qur'ani bayan sa, ko yanzu a ƙasashen mu ana fama da wannan. Zaka ga a gidanku kai Ahlus sunna ne, babanka ya rasu ko wani dan uwanka, ƴan uwanka su ta zuwa, wani lokaci sai kun yi faɗa da wasu, sai an masa fidda'u, sai an masa sadaka uku, sai an masa kaza. Kana mu ba ma yi, mu ba ma yi, amma wasu in baka yasa ba sai ku yi faɗa. Wannan ai sanannen abu ne. Ba za ka hukunta wanda bai yadda da wannan abu ba, in dai adalci kake nema ba zalunci ba.
Ya ba da lada.
Yace wata raddadan nasu ila qabrihi ayyaman kathira laylan wa naharan, mutane sun yi tazariya zuwa kabarinsa kwanaki masu yawa, dare da marece. To wannan zuwa ziyarar kabari sanannen abu ne a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Anan ku lura da kyau, ya ce wata raddadan nasu, mutane sun yi yawa na kai kawo, ila kabarihi, zuwa kabarinsa, ayyaman kathira, kwanaki masu yawa, lailan wa naharan, dare da rana. Bai ce mata ba. Da ya ce mata, to wannan ya saba wa koyarwar Ibn Taymiyyah, domin hadisi ya hana mata yawan ziyarar makabarta, amma maza fa hadisi bai hana su ba. To sannan ya ce wa ru'yat lahu manamatun kathira saliha, an yi na ta mafarki da shi na alheri wanda yake nuna kyakkyawan cikawa, wanda manzo Allah nan ma ya ce lam yabqa minan nubuwati ila al-mubashirat, ba abin da ya rage na burbushin annabta sai albishir. Sahabbai suka ce wa mal mubashirat, me albishir? Qala ar-ru'ya saliha yaraha mu'min aw tura lahu, mafarki na ƙwarai wanda mumini zai yi ko ai masa. Hadisin yana cikin Sahih al-Bukhari, haka nan ma ba matsala. Sai ce warasahu jama'atun bi qasa'ida jammatin, wasu mutane sun yi tai masa waƙoƙi daban-daban. To irin waɗannan waƙoƙin suna nan da yawa, wanda da yawan su zaka ga mutanen gari ne suka yi masa.
Mutanen garin nan a cikinsu akwai mawaƙan da ba mawaƙan addini ba ne, da haka za ka iya samun sun yi amfani da kalmomin da Ibn Taymiyyah bai yarda da su ba, bai yarda da su ba. Amma wani zai zo ya ta da jijiyar waya, ai an masa waƙa kaza, bayan ya mutum kake faɗa da shi saboda baka da hankali. Idan mutum ya mutu, ai ba a cewa an masa kaza. Shi wanda yayi yanzu shi zaka je ka samu ka ce dan me kai kaza. Yanzu Shehu Dan Fodiyo, Shata ba yayi wa Shehu Dan Fodiyo waƙoƙi ba? Shata malamin addini ne? A waƙoƙin shi da Shata yayi wa Shehu Dan Fodiyo zaka ji abubuwa na ban mamaki. Zai yi ka ji daidai, zai yi ka ji kuskure, saboda Shata ba malamin addini ba ne, amma ƙaunarsa da Shehu ta sa yi wa Shehu waƙa. Haka zai iya faɗar kalmomin da Shehu a cikin littattafansa bai yarda da su ba. Da haka ba za ka kama Shehu da waɗannan kalmomin ba. To wannan shine gaɓoɓin da sau da dama suka fi kawo shubha a cikinsu. An gane ko? Gaɓoɓin da sau da dama suka fi kawo shubha a cikinsu. Za mu tafi gaba ta gaba. Sai yake cewa, Ibn Kasir yake cewa wa qauluhu. To sannan na ci karo da wani ɗan Shi'a har ila yau, shi ma da ya tashi yin raddi sai ya ce wai na gujewa ai abin da ya sa saboda shi shugaban Iran da ya mutu, gawarsa ta samu halartar mutane da yawa a tarihin duniya tun da Allah ya duniya. Ko ya bashi labu zamanin Annabi Nuhu, wa ya bashi zamanin na Musa, na Isa, na Adamu? Ya ce dai tun da aka yi duniya ba a taɓa taron jama'a a jana'iza ba kamar tasa. Sai ce abin da ya sa ina gujewa maganar da Imamu Ahmad ɗan Hambali ne ya faɗa, ya ce bainana wa baina ahlil bida'i yawmul jana'iz. Abin da ke rarraba tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a shine in ranar jana'iza ta yi. To bari mu baka amsa. Me Imamu Ahmad yake nufi da bainana wa baina ahlil bida'i yawmal jana'iz ko yawmul jana'iz? An gane ko? Ko kafin mu kai ga wannan, bari mu faɗi abin da Ibn Kasir ya faɗa don soke waɗannan abubuwan, don ka gane Ibn Kasir bai kawo su don ya nuna ya halatta a yi ba. A cikin littafin Albidaya wa Nihaya, juz'i na 6, a juz'i na 6 na Albidaya wa Nihaya, wanda shi ya fara yi kafin yayi wannan na bakwai. Shi wannan tarihin Ibn Taymiyyah, mutuwar Ibn Taymiyyah a juz'i na 7 ne. To a juz'i na 6 tuntuni Ibn Kasir ya soki waɗannan ayyukan. Da ya zo yana magana akan mutuwar wata baiwar Allah da ake kira da suna Nafisatul Ilmi, ta rayu ne a ƙasar Misra. Zaka ga sufaye suna ambatanta wali ya ce kaza kaza da kaza da kaza. To shine Ibn Kasir yake so ya faɗi abubuwa na wuce gona da iri kan cewa waɗannan ba su halatta ba. Ga abin da Ibn Kasir yake cewa: wa aslu ibadatil asnami min al-mughalati fil quburi wa ashabiha. Asalin bautar kaburbura, bautar gumaka ta samo asali ne daga wuce gona da iri na matattu da kaburburansu. Sai ce wa qad amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi taswiyatil quburi wa damsiha. Shi yasa annabi ya umarni da cewa kar a cika daga kabari, kuma in an ga an daga sama da kima a je a baje. Sai ce wal mughalatu fil bashari haramu. Wuce gona da iri cikin girmama wani dan adam wanda ba annabi ba yake nufi, haramun haramun ne. To kaga kenan wannan abubuwan da aka yi wa Ibn Taymiyyah yana cikin guluwi ko baya ciki? Ibn Taymiyyah Kasir ya yarda da shi? Shi ma Ibn Taymiyyah bai yarda da shi ba. Kuma ƙari zaka sake ji a gaban kissa zai sake faɗar makamancin wannan maganar. To wannan maganar ta cewa Imam Ahmad ya ce yadda ake gane bambancin 'yan bid'a da Ahlus sunna sai an zo ranar jana'iza. Me ake nufi da wannan maganar? Ibn Kasir da kansa yayi sharhinta tun kan ya faɗe ta a nan a mutuwar Ibn Kathir. Ya faɗe ta a baya shi ma a juz'i na 6 a wajen mutuwar Imam Ahmad ɗin kansa. Ibn Kasir yake cewa wa qala Daruqutni a juz'i na 6, Al-Bidaya wan Nihaya, shafi na 260, ya ce wa qala Daruqutni, Imam Daruqutni ya faɗa, ya ce sami'tu Aba Sahlin Ibn Ziyad, na ji Aba Sahal dan Ziyadu yana cewa sami'tu Abdullah ibn Ahmad, na ji dan Imam Ahmad mai suna Abdullahi ya kuli yana cewa sami'tu abi, na ji babana ya kuli yana cewa, Imam Ahmad kenan, ya ce qalu li ahli bid'i, malamai suna cewa ga 'yan bid'a bainana wa bainakumul janaizu, Bambancin da ke nuna tazara tsakaninmu da ku, a gane na gari a gane na ƙarya, shine in jana'izan mu ta zo, in jana'izan ku ta zo. To sai Ibn Kasir ya ce wa qad saddaqa Allahu qawluhu fi hadha. Allah ko ya gasgata Imamu Ahmad cikin wannan magana da ya faɗa. Yace fa innahu rahimahullahu, domin Imamu Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, kana Imamu sunnati fi zamanihi, ya kasance shugaban Ahlus sunna ne na zamaninsa. Wa uyunu mukhalifihi, manya manyan wanda ku suke gaba da shi su ne Ahmad ibn Abi Dawud al-Qadi, wannan malamin mai wannan suna. Sai ce lam yahtafil ahadun bi mautihi, ba wanda ya zo jana'izarsa da ya mutu, Allah ya kwaye mata baya. Wala shayya'ahu ahadun minan nas illa al-qalil, ba wanda suka rasa raka gawarsa sai yan kaɗan. Wa kazalika al-harisu, kaza kaza, ita kawo misalai. To abin da malamai suke cewa, ita ma'anan maganar ta farko, ana gane Ahlus sunna idan sun mutu, Allah yakan albarkaci gawarsu da yawan jama'a. To amma saboda me? Saboda tsayawa da yin jana'izar yadda sunna ta tanada. Babu wani malamin Ahlus sunna tun daga kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har kawo yau wanda ya taba mutuwa, in dai a gaban mutane ne, gaban Ahlus sunna ɗan uwansa, aka bari ya wuce awa 24 ba abin ne shi ba. Amma cikin hikimar Allah, a wannan awa 24 ɗin Allah ke tara musu mutane. Manzo Allah ya rasu ranar Litinin, aka binne shi ran Talata, bai kai 24 hours ba. Shi kansa Ibn Taymiyya za mu ji ya rasu Litinin ne, aka binne shi Talata. Kuma Ibn Taymiyya da daddare ya rasu a cikin kurkuku. Ladanin sallar asuba ne bayan yayi kiran sallah ya faɗi cewa ya mutu, amma kafin gari ya waye an cika inda yake. Amma su ‘yan bid'a kowane ne sukan aje gawa dan biki, sai ta yi sati dan a tara mata mutane. Tare da su ma a addinin su fa na Shi'a kuskure ne. Zan karanta wannan yanzu. Abin da zan nuna muku, kun ga Ibn Kathir ya nuna yawan taron jama'a a lokacin da za a yi jana'iza, in dai jana'izar ba a yi mata gayya ba, aka yi ta akan ka'ida, to Ahlus sunna ba sa'an yan bid'a ba ne. Kwanan nan Dr. Idris ya rasu, ƙasa da awa 24 aka binne shi. Amma wancanan ka kwana 5 ko sama da haka, kuma ka zo kana cewa za ka gwada. Shine abin da ake nufi. To sannan ku koma ku danna wa Google me ake nufi da maganar Imamu Ahmad da ya ce bainana wa baina ahlil bid'i yawmul janaiz. Google zai ba ku amsa. Za ku ga wannan ma'anar da na faɗa, bari in karanto muku ita kai tsaye daga Google. Da haka malamai sun fassara maganganun da ma'ana biyu: taron jama'a da kuma tsayawa a yi jana'izar akan ka'ida, ba a yi tai mata gayya ba.
Ba ka lada.
Yawwa.
Amin.
Idan ka shiga Google ka buga wannan ma ma'ana qaulil Imam Ahmad rahimahullah bainana wa bainakum aljanaiz, to zaka ga abin da Google zai ce maka can wajen "People also ask". Sai ka danna, sai ce bainana wa bainakum aljanaiz, hadhihi maqalatu al-Imam Ahmad ibn Hanbal radiyallahu anhu, wa kana yaqsudu biha, abin da yake nufi da wannan maganar, anna janazatal mar'i, jana'izar mutum, shahidun lahu, shaida ce a gare shi, au shahidun alaihi, ko shaida ce a kansa, min haisu qurbihi min Allah, tana nuna ko dai kusancin sa ga Allah, wattiba'i sunnati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bin sa ga sunnar annabi da kiyaye ka'idoji kenan, au iradihi amman hajillahi wa mukhalafati hadi nabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba kawai taron mutane ake nufi ba. Kuma taron mutane, ita jana'iza musulunci bai yadda da a aje gawa a ta bata mata lokaci ba. Wanda wannan shugaban na Iran ya kai wajen me wata guda, ban sani ba ko har yanzu sun binne shi. Bayan an masa wannan taron faretin, sai da aka ɗauke shi fa daga nan aka tafi da shi kuma wani gari inda za a binne shi daban, aka tafi da shi wata ƙasa. Kai, taron faretin a Iran aka yi, amma inda za a binne shi kuma Iraki za a kai shi. To ba ni littafin ƴan Shi'a. Wannan littafin sunansa Man La Yahduruhul Faqih, littafin ƴan Shi'a ne. Mawallafin littafin sunansa Ash-Shaykhul Jalilul Aqdamus Saduq Abi Ja'far Abdullahi Ali ibn al-Husayn ibn Babawayhi al-Qummi. Yana cikin tsofaffin malaman ƴan Shi'a na tun da can.
Ya rasu hijira tana da shekara 784. 784, akalla yanzu wajen shekararsa 700 da barin duniya kuma. To a wannan littafin juz'i na ɗaya, juz'insa na ɗaya, an gane ko? A babin da ya kira shi babu guslul mayyiti, babu guslil mayyiti, babin wanke mamaci, an gane ko? To idan ka taho a babin yayi ta kawo hadisai hadisai, a shafi na 98 ya kawo hadisi na 385, sai ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce karamatul mayyiti ta'jiluhu, darajar mamaci da ya mutu abin ne shi. Ashe riƙe shi menene? Rashin daraja ne daga littafin ku. Da haka yanzu ku ne kuka daraja shi kuka yi ko wulaƙanta shi kuka yi? Sai sake kawo wani hadisin mabi da wannan hadisi na 386, sai ce wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la alfayanna minkum rajulan, kar in samu wani daga cikin ku mata lahu mayyitun laylan, mamacinsa ya mutu da daddare, fanta zarbihi subha, ya jira asuba ta yi. A littafin ku na Shi'a. To sannan ya sake cewa wala rajulan, kuma kar in samu wani mutum, wai inji annabi ya ce mata lahu mayyitun, wani mamacin sa ya mutu naharan da rana, fanta zara bihi layla, ya jira dare yayi. Sannan ya ce la tantazuru bi mautakum dulu ash-shamsi wala ghurubaha, kar ku jira in mamatan ku sun mutu sai rana ta hudo ko sai ta faɗi sannan za ku binne su. Ajjilu bihim ila madaji'ihim, ku gaggauta kai su makwantansu, yarhamukumullah, Allah ya ji kanku. Wannan hadisin ku fito ku gaya mana, kun yi aiki da shi ko ba ku yi aiki da shi ba? Da haka idan mun muku inkari, littafin ku ne ya fara muku inkari kafin mu, kar ku ji haushi. Matsalar ba karatun kuke ba, jarida kuke karanta. Shi'a kowa rukota, Shi'a kowa rukota, kowa ɗan labarai ne. Da abu ya faru a duniya kan kowa ya zama ɗan labarai. A hadisin har ila yau aka ce faqalan nasu, wai sai mutane suka ce da annabi, wa anta ya Rasulullah ya rahamukallah, kai ma ya ma'aikin Allah, Allah madaukakin sarki ya maka rahama. To da haka wannan yana daga cikin abin da yasa muka kalubalanci wannan abin da kuka yi, kuma gashi daga littafin ku. Jinkirin mamaci a ki kai shi makabarta yana daga cikin abin da yake bambanta Ahlus sunna da yan bid'a. Mu abin da hadisi ya ce mana, asri'u bil janaza. Manzo Allah ya ce ku yi gaggawa yin jana'iza, fa in taku saliha, in ta mutumin kirki ce, fa khairun tuqaddimunahu ilayhi, alheri kuke kai shi. Wa in taku ghaira zalika, in ba mutumin kirki ba ne, fa sharrun tad'unahu an riqabikum, sharri ne kuke rabuwa da shi, ku sauke wa kanku. Da haka a wajen Ahlus sunna da an yi mutuwa gaggawa da ake ayi ne. Ba na mantawa lokacin da Allah ya aka harbi Malam Jafar ya rasu, muna gidan da safe. Dr. Ahmad lokacin bai zo ba. Daga baya sai Dr. Ahmad ya zo. An shirya, an yi wa malam wanka, an masa komai. In short time an yi abin da asuba, amma kafin ƙarfe 8 an shirya shi za a binne shi. A lokacin labarai ya fara fita, 'yan jarida suka fara ji, sai likitoci da jami'an tsaro sai suka ce a je a yi masa operation a cire bullet ɗin. Sai ga Dr. Ahmad ya zo. Sai Dr. Ahmad ya ce ina za ku kai shi? Sai aka ce bullet ɗin za a je a cire. Ya ce to kuma sun cire sai me? Ku binne shi. Wannan ita ce koyarwar mu. Shi yasa zaka ga Malam Jafar bai yi 10 hours ba. Kafin la'asar ko bayan la'asar kaɗan, ban manta bayan la'asar kaɗan aka binne shi. Tsakanin awa 12 an yi komai an gama. Malamanmu kullum abin da suke yi, ai ƙoƙari ai aiki da sunna ko a lokacin ɓacin rai ko a lokacin tashin hankali ne, kar a saba wa annabi. Amma su da mutuwa ta faru to fa biki ya kama. A kawo akwati, a hura bajojala, a raba goron gayya, a je a gina kabari. Yau ka kasa bambance jana'izar su da jana'izar Kiristoci. Kai ka ce duk umarni ɗaya ne shari'a ta ce, kai ka ce duk addinin ɗaya ne. To wannan shine abin da muke muku ƙalubale don yi muku gata, don muna ƙaunar ku, don muna fatan Allah ya shirye ku.
To sannan Ibn Taymiyyah, Ibn Kathir, kamar yadda na faɗa, duk waɗannan abubuwan da aka kawo, Ibn Kathir da kansa bayan ya hakaito su, ya hakaito su, ya sa kafa ya shure su. Me yasa suke faɗa? Saboda an laƙana musu ne su zo su sawa mutane shubha. An laƙana musu dan su zo su sawa me? Mutane shubha. Ka san shi mai laifi, ku fahimci wannan, sau da dama malaman mu suna faɗa, shi mai laifi in ka ce masa kayi kaza, to yana daga cikin hujjar da shedan yake dorawa akan harshensa, a madadin ya sallama ya tuba, sai ce ai kai ma kayi kaza. Ya yanzu na san ma laifi ne, to amma tunda kai ma kayi kaza, kawai a tafi an yi ɗaya da ɗaya. Wannan kuma hujja ce ta shedan, cutarka yake yi. Idan ta tabbata abin da kake laifi ne, to alamar imani shine kai me? Kai saranda ka tuba. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. Bayan Allah na ƙwarai in sun gane sun yi laifi, tuba suke yi. Ibn Kasir ya ci gaba da faɗa a cikin juz'i na 7 ɗin nan, a ƙarƙashin dai zikir wafati shaykhi, shafi na 527, can ƙasa sai ya ce wala shakka anna janazatal imami Ahmad ibn Hanbalin, haƙiƙa jana'izar Imamu Ahmad ɗan Hanbali kanat ha'ilatan azima, ta tara mutane masu tarin yawa, ba kuma fa dan an yi jinkiri ba, a ƙanƙanin lokaci Allah ya taro mutanen. Bi sababi kasrati ahli baladihi, saboda mutanen garin su suna da yawa, gari ne babban gari kamar ka ce irin Kano. Wajtima'ihim lizalika, dan haka mutane take suka tattara. Sai ce wa Shehu Taqiyuddin Ibn Taymiyya, shi ko Ibn Taymiyya jana'izar sa bata kai ta Imam Ahmad yawan mutane ba. An gane ko? Tuwfiya bi baladihi Dimashqa, shi Ibn Taymiyya a garin su Dimashqa ya mutu, amma Imam Ahmad a Baghdad ya mutu. Baghdad a Iraki take, Dimashqa kuma a Syria take. Da haka suna da bambancin gari. Baghdad ta fi Dimashqa yawan mutane. Wa ahluha, mutanen Dimashqa garin su Ibn Taymiyya kenan, la ya'shuruna ahla Baghdad kasaratan, ba su kai 1 bisa 10 mutanen Baghdad ba ta fuskar yawa. Walakin nahum, sai dai duk da haka mutanen Dimashqan su ma ijtama'u, sun tattara li janazatihi, dan jana'izar Ibn Taymiyya, ijtima'an, taruwa, law jama'ahum sultanun qahirun, da wani sarki ne ya ce a tara su ta ƙarfin tuwo, wa diwanun hadirun, ko kuma dogarai ne suka taso su gaba hasiran dan su tattara su, lama balagu hadhihi al-kathara, wallahi ba za su kai haka ba ta fuskar yawa, allatin tahau ilaiha, wacce suka kai gare ta. Haza ma annahu, shine Ibnu Kasir ya ce to kuma fa ka sani hakan ma duk da cewa mata bil qal'ati, a kurkuku ya mutu, ba kowa ma ya san da mutuwar ba, masjunan, an tsare shi, min jihati sultani, sarkin garin su yasa aka kama shi. To sai Ibnu Kasir ya ce wa kathirun min al fuqaha'i, kuma da yawa daga cikin malaman fiqh fa yazkuruna anhu ashiya'a kathira, suna faɗar abubuwa da yawa game da abin da ya faru ɗin nan, mimma yunfiru minha ahlul adyani, na daga abin da masu hankali ba za su yadda ba. To mu ma ba mu yadda da wasu daga cikin abubuwan da aka ce an yi ba, na cewa an shanye ruwan gawarsa, labari ne Ibnu Kasir din da kansa ya faɗa ya rushe, ya ce da yawan mutane suna faɗar abin da hankali ma ba zai karɓa ba, cewa wai an yi. Saboda bari in gaya muku, zan kawo a nan gaba, babu malamin da ‘yan bid'a suke jin haushi suka tsana kuma sai dai su mutu da haushinsa irin Ibn Taymiyya. Kowace iriyar bid'a fa, kowace iriyar bid'a. Bari mu yi tsokaci akan abu ɗaya. Su waɗannan ‘yan Shi'a da kullum suke zagin Ibn Taymiyya, wai menene laifin Ibn Taymiyya a wajensu? Bari mu ji menene laifin Ibn Taymiyya a wajensu. Ba ni juz'i na 6. Yana tambayi. To, shi. A fatawa. Juz'i na 25. Wannan fatawa ce ta Ibn Taymiyyah, juz'i na 27, shafi na 90. A ƙarƙashin tambaya ta 151. An yi wa Ibn Taymiyyah tambaya, bari ku ji tambayar, sannan ku ji amsar, sannan ku ji laifinsa a wajensu.
Abinda tambayar ta ce, ma qaulus sadati a'immati dini fi man yanzilu bihi hajatun fi amri dunya aw al-akhirah, thumma ya'ti qabra ba'd al-anbiya'i aw ghayrihi min as-sulaha'i, thumma yad'u indahu fi kashfi kurbatihi. An gane ko? Fa hal zalika sunnatun aw bid'a, wa hal huwa mashru'un? Wai ake tambayar Ibn Taymiyya menene maganganun malamai magabata game da mutumin da wata buƙata ta dame shi ta duniya ko ta lahira, sai ya tafi kabarin wani annabi daga cikin annabawa ko wani salihin bawa daga cikin salihan bayi dan yayi addu'a a can dan buƙatar sa ta biya. Shin hakan sunna ne ko bid'a ko kuma shari'a ce ko shari'a ba ta yadda ba? To Ibn Taymiyya sai ya koro ta amsar, yana ta ba da amsa, yana ta ba da amsa, har ya zo ya ce faslun, ga wani fasali dan rarrabewa, yana karkasa maganganun kaza da kaza, kaza da kaza, kaza da kaza. To sai ya zo ya ce alkhamisu, ku sani abu na biyar na kashe-kashen masu irin wannan abin, waɗanda suka kawo wa mutanen duniya wannan sharri na bautar kaburbura, an gane ko, da shirka ƙarara, ka ji mutum yana kiran wani Allah tsirararta ba Allah ba a lokacin da yake cikin matsananciyar buƙata. Ibn Taymiyya ce annar rafidata, kun ga Shi'a rafida, akzabu dawa'ifil ummati alal itlaq, ba wanda ya kai su ƙarya cikin duk ƙungiyoyin musulunci, duk ƙungiyoyin yan bid'a. Kaga ƙaryan nan da mai kan asirin yake yi, billahi lazi ɗan Shi'a sun fi shi, wallahi sun fi shi. Dan ba kwa shiga littattafan su ne kuna karantawa, amma sun fi shi. Kaga ko ƙarshen ƙarya a wannan zamanin namu aka ce wannan ai an ƙure. To wannan Ibn Taymiyya ya faɗi wannan magana sama da shekara 800 fa a baya. Yace kun ga Shi'a Rafidawa sun fi dukkanin ƙungiyoyin musulunci ƙaryace-ƙaryace sake ba ƙaidi. Yace wa hum a'zamu dawa'ifi almudda'iya lil Islami guluwan, kuma sun fi kowace ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin musulunci shishigi da wuce gona da iri. Wa shirkan, kuma sun fi kowa shirka. Su ne za ka ga mutum ana harbinsa da bindiga zai mutu yana ya Husaini a madadin ya Allahu. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi, amma su ya Mahdi zaka ji suna cewa. Ibn Taymiyya ya ce wa minhum, daga cikin yan Shi'a ne, kana awwala man idda al ilahiyyati fil qura, farkon wanda ya fara cewa shi Allah ne. Abinda za ku ji yan hakika suna fara a yau, ya ce yan Shi'a ne suka fara, yan Shi'a ne suka fara da'awar mutum ya ce shi Allah ne. Ibn Taymiyya ya faɗi wannan, ya ce wadda anubuwata ghairin nabi, kuma daga cikin su ne aka samu wanda suka ce wani annabi ne bayan manzon Allah. Kama nidda anubuwata Aliyin, daga cikin su akwai wanda suka ce Sayyidina Ali annabi ne, malaika Jibril ne yayi makuwa. Ka buga wa Google man humu shi'al gurabiyya, suwaye Shi'a gurabiyya, Google zai baka amsa. Shi'a gurabiya su ne shi'ar da suke cewa wai Sayyidina Ali yayi kama da annabi, irin kamar hankaka da hankaka. Kaga hankaka da hankaka baka isa ka ware ba saboda kamanceceniya. Daga nan ne aka samu su gurabiya. Gurabiya nisbatun ila al-gurab, gurab kuma shine hankaka da Larabci. Wai suka ce saboda wannan kamace da Sayyidina Ali yake da ita da annabi, da Allah ya turo mala'ika Jibril ya kawo Aliyu saƙon, sai ya manta, sai makuwa, sai ba Muhammadu. Da haka su a wajen su asalin annabta ba ta Muhammadu bace, ta Aliyu ce. To daga cikin yan Shi'a aka fara samun wannan cikin ƙungiyoyin da suke dangantuwa zuwa musulunci, ba fa waɗanda su ba musulmi ba ne. Akwai mutanen da ba musulmai ba a zamanin annabi, irin su Musailamatul Kazzab, shi ba musulmi ba ne, amma yadda a shi ma annabi ne. To amma in dai a musulunci ne cikin ƙungiyoyi, to shi a suka fara wannan. Yace wa kal Mukhtar ibn Abi Abdullah Ubaidillah idda annubuwata, kaman Mukhtar ibn Abi Ubaidillah wanda shi ma ya da'awar annabta. Thumma yalihimul juhalu ka gulati dullalil ibadi, sannan daga baya ne jahilai masu wuce gona da iri na batattun bayi suke biye musu, wa atba'ul mashayikhi, da sauran masu bibiyar shehunnai. Fa innahum aktharun nasi ta'ziman lil quburi ba'da rafida, su waɗannan su kuma masu biyayyar shehunnai su suka fi yan Shi'a girmama kabari, a su suka biye wa yan Shi'a wajen girmama kabari. To kaga wannan shine laifin da Ibn Taymiyyah ya yi musu dukkaninsu, kuma abin da ya faɗa dan Allah ƙarya ne. Shi duk abin da ya faɗa ga ya mun sharri da ya yi musu.
Ba sa bautar kabarin, mu ba mu gani ba. Shekara 800 da faɗa wannan abin ya wuce, shi ya bar duniya, amma a yau ka je makabartun mu a Kano gani, ba a bautar kabarin. Kwanaki na yi wata huɗuba, na ga waɗansu marasa kunya a social media, wai za a kai ni ƙara, in ɗai ta jiran sammaci. Sun daina binne shehunnansu a makabartun mutane, yanzu a gidajensu suke binne shehunnansu don su mai da kaburburan wajen karɓar kuɗin mutane. Ana zuwa ana yi musu bauta, ana ba da sadaka. A garin nan akwai, a Bauchi babu? Shari'i Ibn Taymiyyah ya musu? Bayan ƴan Shi'a, wa ya kai su bautar kabari? To wannan shine laifin da Ibn Taymiyyah ya musu. Daga nan su ce masa baya son annabi, yayi kaza kaza, shi ma an sha ruwan gawarsa, shi ma kaza, shi ma kaza. To sannan kullun abin da muke faɗa muke nanatawa saboda lokaci. Amma bari in faɗi mutuwarsa don ku ji takaitaccen lokacin da ya mutu, ba tare da ba wai shela aka yi ko wani abu ba. Amma Allah ya karrama shi, ya tara masa mutane, kuma Allah ya wanzar da ambatansa. A yau har waɗanda ba mu ba sun yarda cewa duk mutumin da zai yi karatun addini ya rasa littattafan Ibn Taymiyyah a labiraransa, yana da labirari, talakan labirari. Saboda baiwar da Allah ya masa ta rubutu. Ya rubuta littattafai masu tarin yawa. Yanzu wannan littafin da nake faɗa, Majmu'ul Fatawa, mujalladi 50 ne da wani abu. Juz'i juz'i 50. Kuma a kurkuku ya rubuta shi. A kurkuku ya rubuta shi. Da haka ya ce wattafaqa wafatuhu fi sahari lailatul ithnain al-madhkur. Ya rasu ne a daren ranar Litinin. Fa zakara zalika mu'azzinul qal'ati, ladanin kurkukun shine ya kewaya ta ɗakin sa ya gane ya rasu, duk da cewa ya rasu ne tare da wani ɗan uwansa a kurkukun, ɗan uwansa da suke karatun Alqur'ani tare, wanda yake ba da labari ya ce tunda aka kulle shi kullum ina zuwa in kai masa ziyara, mu yi tilawa Qur'ani, mu musaffa, sai da muka yi sauka 81. Ya cika ne a saukan mu ta 81 kamar yadda za mu faɗa a nan gaba. A ƙarshen Suratul Qamari kuma shi ya ja karatun, kamunsa ne da ya zo innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, yana ajewa numfashinsa ya fita. To da haka ya rasu daren Litinin, ladanin kurkuku shi ya sanar alal manarati biha, akan mumbarin kiran sallah ya kwalla kiran sallah, sannan ya sanar da cewa Ibn Taymiyyah fa ya rasu. Wata kallama bihil hurrasu, sannan masu gadin kurkuku suka samu labari su ma. Fama asbaha an-nasu illa wa qad tasama'u bi hadha al-khatab al-azim. Gari bai waye, bai gama waye ba, labarin ya riga ya cika ko ina da ko ina. To da aka yi ci gaba da faɗar abubuwa dai da sauransu. Mafi yawancin wajajen da suke kawo shubhar mun karanta su, saboda lokaci ba sai na karance duka ba. Amma idan wani yana da shubaha ya kawo, muna da amsa. Wa in uttum udna, in kun dinga mun dinga. Tare da haka mu Ahlus sunna ba mu taɓa kudirta cewa Ibn Taymiyyah baya kuskure ba. Ba mu ce Ibn Taymiyyah ma'asumi ba ne ba. Bari ku ji shi kansa almajirin nasa Ibn Kathir, bayan duk ya kawo waɗannan maganganun, sai ya ce wabil jumlati, kai a taƙaice, kana min kibaril ulama. Ibn Taymiyyah babban malami ne, wannan kan ko kana so ko baka so, dole uwan naki. Wa mimman yusibu wa yukhti'u, kuma yana cikin masu daidai da masu kuskure. Wannan aqida muke nan, abin da ya gagari dukkanin sauran yan bid'a su iya faɗa akan malaman su, ga kuskuren karara, amma sai dai a bari a tabautar da mutane, a ta halakar da mutane. Shehu ya zauna ya dirka ƙarya ba aya ba hadisi, amma ba za a iya cewa wannan kuskure bace ba. Wannan baki da musulunci bace. Sahabban annabi su suka fi kowa daraja, amma Allah ya yi wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman, wanda suka zo bayan su suna roƙa musu gafara. Malamai suka ce wannan ya nuna suna kuskure. To abin da ake so, in ka tarar da magabacin ka yayi kuskure, matuƙar kuskuren nan dan adantaka ce, ba ganganci ba ne, sai ka roƙa masa gafara irin yadda ake wa sahabbai. Amma mutum ya zauna bisa ga ganganci ya zagi Allah, ya koyar da zagin Allah, a rinka yaɗawa ana batar da al'umma, amma wai a ce ma kuskure yayi ba za a yi faɗa ba. An yadda mutane su ta tafiya wuta sanadiyarsa saboda kawai shi kan a kuskurantar da shi, ba annabi ba, ba kowa ba. To mu ba haka aqidar mu take ba.
Ibn Taymiyyah malami ne kamar sauran malamai, yana daidai yana kuskure. Ibn Kasir ya ce wa qad sahha fil Bukhari, hadisi ya tabbatin sahih Bukhari, manzo Allah ya ce idza tahada al hakimu fa asaba falahu ajran. Idan mai hukunci yayi ƙoƙari wajen gina hukunci sai ya dace da daidai, yana da lada biyu. Wa idza tahada fa akhta falahu ajr. In yayi kuma kuskure to yana da lada ɗaya. Da haka akan wannan muke aje kowa. Inda kai daidai kana da lada biyu, inda kai kuskure kana da me? Lada ɗaya. Manzo Allah ne ya ce kullu ibn adam khata'un, duk dan adam mai kuskure ne. To sannan Ibn Kasir ya sake cewa wa qala al-Imam Malik ibn Anas, Imam Malik dan Anas ya faɗa kullu ahadin yu'khazu min qawlihi wa yutrak illa sahib hadha al-qabri. Kowa ana karɓan maganarsa kuma in ta yi kuskure, in ta saba wa daidai a ban masa kayansa. Yace sai mai wancan kabari, ya nuna kabarin manzo Allah. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Shi yasa da yan bid'a za su gane, ku hutar da kanku. Mu ba mu da wani malami da za ku zo ku ce ai shi ma yayi kaza, har ku ce wani kun kulle mana kai. Da ai dama mun san zai iya yi, dan adam ne. Wa ya ce maka ba dan adam ba zai kuskure ba? Malam Jafar yana faɗa, ya ce ko zaman mu karatu wata rana, ya ce yanzu nan a zaman mu karatu mas'ala nawa muka saba wa Ibn Taymiyyah? Yace mun saba masa a mas'aloli da yawa, saba masa baya nuna ba ma ganin girman sa. Amma ku wannan shine abin da ya gagare ku, saboda ba gaskiya kuke nema ba, mutanen kuke bi. Shehu Abdullahi Gwani ya ce fanzur li zatil qawli la min qa'il wal qawlu maqbulun walau min jahili. Magana kake kallo ba wanda ya magana ba, shi wanda ya magana kowa zai iya daidai, zai iya kuskure. Ita kuma gaskiya a bakkar ɓace ko da daga wajen maki ne, ko da daga wajen jahili ne. To da wannan shine ka'idar mu. Ba wani malami da muke girmamawa girmamawa da har za mu bashi darajar isma mu ce ma'asumi ne. A wajen mu manzo Allah ne kadai ma'asumi, sallallahu alaihi wa sallam, shine kadai baya kuskure, shine kadai Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma banda Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa zai iya daidai, kowa zai iya kuskure. Idan daidai ɗinka ta dace kana da lada biyu, in kuskure kai inda ganganci ne to Allah zai kama ka da laifinka. Inda kuskure ne ka kuskure wa daidai wajen neman daidai, to Allah lada ma zai baka. To da haka ya ƴan uwa, wannan shine a takaicen takaicewa bayanin da nake ganin ya zama wajibi a ce in yi shi, tunda ni na faro magana tun daga farko kuma aka fito aka yi cari aka yi kaza. A ƙarshe abin da muke kira ga dukkanin wasu waɗanda suke saɓani da mu akan matsalolin addini, mu ba mu da abokin faɗa, amma muna da abokin faɗa. Domin ita duniyar ilimi duniya ce ta faɗi in faɗa, mai abin faɗa kuma baya faɗa sai dai ya faɗa. Ba mu ce mu malamai ba ne, mu ɗaliban ilimi ne, amma haka muke wa ilimi, haka aka koya mana. Amma dan an saba wa ra'ayinka ka fito kai zage-zage, kai cin mutunci, wannan ba zai hana kuma gobe mu sake saba maka ba. Ko za ka mutu in kai ƙaryar ilimi sai mun faɗa, mu ma in mun yi ka faɗa. Ko mun kukan yaro sai an mai shayi, ko yana so ko baya so. Da haka kar ku ɗauka cewa zagin ku zai hana me, zai hana mu gaya muku gaskiya, musamman in kun yi abu da sunan addini. In kun yi da sunan bikin ku, ba ruwanmu da bikin ku, ku je ku ta yi. Amma ku yaudari al'umma ku ce addini ne, to fa wannan addinin muna da haƙƙi a cikinsa. Wa iza akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumunahu. Allah ya yi alƙawari da duk wanda ya sanar da shi littafi, in an yi ba daidai ba ya bayyana. Manzala kuma ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Kuma ya isa gazawa da kasawa da abun kunya a zo a yi muku magana ta ilimi, a madadin ku rinka ɗauko littafi kuma haka sala-sala, amma sai ku turo karuwai da ‘yan daudu wai su za su tare muku faɗa. Wannan ba abun kunya ba ne. Ana maganar ilimi amma ka turo ko wata karuwa ko wani ɗan daudu ya zo ya zage-zage. Ma'ana ilimi ya gaza kenan, sai me? Sai ashar. Wannan kunya, abun kunya ne, ku lura da kyau dan Allah. Mu ba za ku taɓa ganin kun zage mu irin waɗannan mutanen sun fito sun taya ku ba.
Saboda ma asali mu babu su a cikin mu. Can ga suka dazo mu ya ji kiɗan farauta. Ko ɗalibai ne na cikin mu za su ba ku amsa, littafi suke faɗa muku da lamba. Dan Allah ba za ku koya ba? Alaysa minkum rajulun rashid? Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisan ta. Allah madaukakin sarki ka taimaki addininka, ka taimaki littafinka, ka taimaki sunnar annabinka, ka taimaki bayinka na ƙwarai. Allahumma ansur dinaka wa kitabaka wa sunnata nabiyyika wa ibadaka salihin. Yanzu su ne za su yi addu'a ta za su yi Allah ya musu kaza, Allah ya musu kaza. Ko ba haka ba? A'a, mu abin da muke cewa Allah ka taimaki gaskiya. Allah ka taimaki wanda yake kan daidai. Wanda baya kan daidai in yana da rabon shiriya ka shirye shi. Idan bai da rabon shiriya Allah ka kame hannunsa daga cutar da al'umma. Ko dai ta hanyar gurɓata addininta ko gurɓata tunaninta ko ruɗarta ko ɓatar da ita. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.